Ga abubuwan da kuma suka wajaba ga dangin mamaci. Na daga cikin abubuwan nan shine ainihin haƙuri da kuma yarda da ƙaddara Allah. Duk sanda aka zo aka ce babanki ya rasu, wato yana daga rashin tauhidi. Wani da an zo an ce babanka ya rasu ko matarka ta rasu, sai kawai sai mutum ya sassan dare sai miƙe, wai shi ma mutuwa zai. To ka mutu mana. Shi wancan naka da ya mutu, wani ne ya mutu, shi ma ya mutu. Ai rashin tauhidi ne wannan. Duk wani mai rai ai dama ana jiran ranar mutuwar shi ne. To me ya zafi dan kaga wane ya mutu, shikenan kai kuma wannan sai ya buɗe maka ƙofa, shikenan sai ka sassan dare kai ma kana so ka mutu. Abin da yake daidai shine da zara an ce wane ya rasu sai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Mutanen da in musibar mutuwa ko gobara ko haɗari ko rashin lafiya ko wata matsala ta same su, sai su ce daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Allah ya ce kun ga irin waɗannan akwai digirorin girmamawa da Allah yake aza musu. Me yasa? Saboda haƙuri. Duk sanda aka zo, ina zaune nan a masallaci ana wa'azi, sai aka zo aka ce wance babanki ya rasu. Me yawa a aiko yara da ba su iya faɗin mutuwa ba, yana zuwa kawai ya tsaya gefen masallaci, wance babanki ya mutu, shikenan kawai sai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a sai an jima, shikenan sai ki tashi ki tafi ki natsu. Amma wallahi watan aka gayo mata babanta ya rasu daga gidan miji, saboda rashin kan gado da natsuwa sai ta taso ta taho. A ka'ida bai halatta ki fita ba sai da izinin miji. To ke sai ki ce uban nawa, ayya baki fahimci shari'a ba. Sai ki natsu tun da mijinki baya nan, sai ki ce to Allah ya ji kanshi. Don ko kin je gidan a lokacin me zaki iya mishi? Abin da zaki iya mishi a nan gidan mijin shine addu'a, shine dai zai kai ki can. Ki yi a nan, mijinki ya dawo, babana ya rasu zan je. Ya baki tafi sai ban nemi izinin ka ba ne ai. Sai in kuna da open agenda ke da mijinki akan ya ce miki duk sanda wani abu mai muhimmanci ya kama a gidanku ko bana nan na yi miki izini ki je. To kin ga wannan sai ki tafi. Amma in babu irin wannan yarjejeniya, yi zaman ki, ki natsu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Wannan kenan. To amma wata ba ma fitar ba, wai da rashin izinin, a'a, za ta taho tun daga gidan miji har gidan da uban ya rasu, tana kuka kuma tana jefar da kaya ɗaya bayan ɗaya. Zani ya faɗi, siket ya faɗi, ta jefar da ɗan kwali, ta jefar da hijab, ta ne tana tuma, tana tsalle, tana miƙewa. A la ilaha illallah. Allah ya kiyaye. Wallahi rashin tawakkali ne.